Amin salati. Alamin innaka hamidum majid. Bismillah. Amin. Amin. Bismillah wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah. Ina ne gun? Wa anzala alaihi, ya saukar masa da kitabahul Hakim, littafinsa wanda yake cike da hikima. Yana nufin Alkur'ani kenan. Wa shara bihi, ya yalwata dinahu, addininsa, bihi, da shi, dinahu alqawim, wanda yake madaidaici, bihi, da manzon Allah, ko da aiko manzon Allah. Wahada, ya shiryar, bihi, da aiko shi, as-sirat al-mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Wato nan yana magana kan wasaɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewarsa sababin shiriya, duk da wata aya tana cewa la tahdi man ahbabta, ba waqi'ul amri kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. La tahdi ay haqiqatan, la tahdi majazan. A haƙiƙa kai ba kai ne mai shiryarwa ba, Allah ne. Don ka ce a haƙiƙa ba mai shiryarwa sai Allah, amma a majazan kuma annabi ne mai shiryarwa, domin shi ne wakilin Allah gun shiryar da bayinsa. Wa annas sa'ata, ya ƙudurta cewa alƙiyama atiyatun, mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto cikinta. As-sa'a a lugar Larabci awa kenan. To amma a istilahi ana nufin ranar ƙarshe ta duniya, ranar farko ta lahira. Yadda lissafin kwanukan duniya suka ƙare, to wannan ita ce sa'a, wato bada'at ayyamul ukhra, wadda ita kuma Allah yana cewa lissafin kwanukanta kowane yini ɗaya nata daidai yake da shekara 50,000 ta duniya. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddu. To idan haka ne, ashe iqtarabatis sa'a da ake faɗa, wato a gunmu ne zai muga kamar ayat ta sauka har yau ba a yi ba. Ta sa'a da Allah ke cewa ta matsu, a lissafinta awa 24 na ta daidai suke da shekara 50,000 na duniya. To daga faɗar iktarabata sa'a zuwa yau ba a shekarar 1,500 ba. A kwanukan wancan lissafin ba a ɗaya ba har yanzu. Wane magana ɗaya? Ba a yi ɗaya bisa kasansa wajen kaso 7 ko 6.5 a 10 a wancan kwanukan. Haka kaga mu an ce a tara ba sai mu ga lokacin yayi yawa, saboda muna awo da lissafinmu.
Amma Allah yana magana ne akan sa'a. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. To sannan kuma wani muhimmin abu, idan aka ce sa'a ana nufin muddar tashin ashar, ƙubur, nishur zuwa sauran abubuwan da za a yi kafin karɓar jaza'i, su gudu, su au, su sira'i, kuma ila zalik. Idan aka gama kuma, to daga sadda mutum ya shiga cikin makomarsa, ma'ana aljanna Allah ya samu ko wuta Allah ka tsare mu, to shikenan kuma sa'a ta ƙare, an shiga wata rayuwar. Domin ita wannan rayuwar ba lissafin kwanuka cikinta, balle a sami gwargwadon nisan wannan kwanukan da rayuwar duniya. To ai in dai akwai lissafi to za a ƙare wataran lissafin komai yawansa, ba magana khalidi na fiya. To mutum ya kudura cewa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, za ta zo babu shakka cikinta, ba kai ba tunanin ai an daɗe ana faɗa, shaiɗan ne. Dan me dama annabi ya ce sai mai shakka ya shiga shakka, mai mantuwa ya manta, mai kanti ya buɗe shagonsa ya fito da hajarsa, mai siye yana tai, kafin ya sallama masa komai zai faru. Da aka shakku bai taso ba, tun da ba a ce ma ga rana ba balle ka ce ta wuce. Shi baya sauri, ana tafi ana tafi, ka yadda ba ka yadda ba, kana shakku, ka yi yaƙini, ka tuna, ka manta, lokacin ya za a yi ta. Allah ta'ala ka farkar da mu, ka watsakar da mu, mu samu ikon yin kyakkyawan guzuri na wannan rana wadda ba makawa cikinta. Wa anna Allah ya ƙudiri cewa Ubangiji ya ƙasu man ya mutu, zai tashi duk wanda ya mutu, kama ba da ahum ya'udun, irin yadda ya fare su za su dawo. Na yi muku tarihin ma'anar ya'udun ran Lahadi, kama ba da na awwala khalqin nu'iduhu, da kaɗan daga abin da ya zo na saɓanin malamai kan maganar dawo da halitta bayan mutuwa. Me ma'anar ya'udun? To ya'udunan nan a gajeriyar ma'ana babu kai aka fari ka, don haka yadda ka ƙare babu kai za a dawo da kai, shi kenan. In ka tsaya bin wannan rabe-raben zai ka kasa kama abin riƙewa. Wannan kuma duk ba zai baka wata ma'ana ba. Abin da dai ake so kawai ka yadda ka mutu kuma za a tashe ka bayan mutuwa, tun da da ba kai aka yi ka, wanda ya yi ka babu kai kwata-kwata, ni iko ne kan ya yi ka bayan ka ƙare ga ka. Ko ƙasa ka zama ai ga ƙasar, da ai babu kai kwata-kwata. Yin abu babu shi kwata-kwata ya buya daga dawo da shi bayan ya tsufa. Yayi ka babu kai, ya dawo da kai bayan ka canja daga wani yanayi zuwa wani, shi ya fi sauƙi. Da aka yi ƙudurci annan ya ba'azu man ya mutu, Allah zai tashi duk wanda ya mutu, kama ba da an yadda ya faru su, ma'ana daga rashi, ya udun zai dawo da su daga rashi. Ta wannan shine mafi kyan fassara, mafi sauƙinta kuma mafi ma'ana. Wa anna Allah subhanahu da'afa al-ibadi al-mu'minina al-hasanat, ya ƙudurta cewa anna Allah Ubangiji da'afa ya ninninka al-hasanati, wato sakamakon kyawawan ayyuka. Ba kyawawan ayyukan ba, a nan ana nufin jaza'ul hasanat, domin ana cewa da kyakkyawan aiki hasana. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Kyakkyawan aiki yana ce masa hasana, jaza'i kan kyakkyawan aiki shi ma ana ce masa hasana. To a nan in aka ce za'afa, Ba aikin za a ninka maka ba, ladan aikin. An ninka aiki ya zama maka wahala, domin shi ba zai zama aiki ba sai kayi. To in aiki za a ninka, kaga wahala aka ƙara ma. Ba aikin za a ninka maka ba, ladan aikin za a ninka. Allah ka ninka mana. Amma li ibadil mu'minina, ga mu'minai, bayan za mu'minai zai ninka musu mi ladan aikinsu. Wasafaha lahum bit tawbati an kaba'ir sayi'at. Wasafaha ay wa'afa ko wasamaha, duka zai ba da ma'anar safaha, yayi rangwami lahum ga bayansa muminai bit tawbati da yin tuba, ma'ana yafiya, an kaba'ir sayi'ati ga manya-manyan sayi'o'i, ayyukan su munana. Allah kai mana gafara. Wa gafara lahum as-saga'ira bicce nabil kaba'ir, zai gafarta musu ƙananan zunubansu da dalilin nisatan manyan zunubai. Wannan ita ce aƙidar sunna, domin akan mas'alar safa lahum bit-tawbati an kaba'ir sayyi'at a gurin khawariju suna cewa ba haka ba ne, da ayoyin da suke kawo da suke nuna cewa ai su a gunsu duk wanda ya aikata kabira kafiri ne, babu a gunsu wani abu wai shi saƙo kawai. A in dai kabira ce ba Allah ce kar ka yi yayya kafirta a gun khawarij. A gurin murji'a su kuma suna cewa la kabirata ma'al imani wala sagirata ma'al kufri. A wata ibara kuma la da'ata ma'al kufri wala ma'asiyata ma'al imani. Wannan ita ce aqidan murji'a, aka sun ta khawarij. In ka zama mumini babu zunubi a haƙƙinka, in ka zama kafiri babu da'a a haƙƙinka. Wannan su ake cewa murji'a. Ita ma aqida ce ta bata, ita ma waccan ta khawarij aqida ce ta bata, duk da suna jawo ayoyi, suna ja hadisai, suna kafa hujja da su. To Allah ya faɗi sifar su dama, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canja zance daga gunsa, sai su kawo aya kamar zahirin ta aka yi nuna, amma a hakika ba manufar ta bace, tunda Allah ya yi bayanin ta a wata aya sai su kafirta da waccan. Annabi ya yi bayanin ta a hadisi sai su kafirta da shi. Saboda haka da khawarij da murji'a suna kan bata. Haka nan mu'tazila a mas'alan safaha an kaba'ir sayyi'ati suna cewa idan sabo ya zama kabira ne, babban zunubi ne, to a gunsu wanda ya aikata shi ba kafiri ba ne kuma ba mumini ba ne. Amma a gun mu'tazila shine suke cewa manzilatun bainal manzilataini, yana wani matsayi tsakanin biyu, tsakanin matsayi biyu, tsakanin kafirci da imani. Shi ba kafiri ba ne, shi ba mumini ba ne. Aka ce a lahira fatu ina za a sa shi? Suka ce wuta. Aka ce to kenan ya zama kafirin? Suka ce a a, ai ba kafiri ba ne, yana wuta a lahira amma ba kafiri ba ne, saboda azabar tasa ba za ta kai ita kafirai ba. Ina dalilin ku? Babu. Ai hadisai zai inganta cewa musulmi zai iya shiga wuta, mumini ma zai iya shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Sai dai ba zai wanzo cikin ta ba, za a fito da shi. Da ka sai Abu Muhammad yake cewa waja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi. Waja'ala, Ubangiji ya sanya man lam yatub, wanda bai tuba ba, min al-kaba'ir, daga manyan zunubai, sa'iran ila mashi'atihi, mai komawa zuwa ga ganin damar Allah, shi ya san me zai da shi. Ma'ana in sha'a gafara lahu wa in sha'a akhadahu bi dhanbihi. In ya so ya gafarta masa Allah ka gafarta mu. In ya so ya riƙe shi da zunubin sa, Allah ka kare mu. Saka sa'iran ila al-mashi'a, man lam yatub ila kaba'iri ja'alahu sa'iran ila mashi'atihi. To nan ma akwai saɓani mai yawa kan mas'alar kabira. Me kabira? Domin akwai saga'ir, gashi gafar lahu saga'ir bi tinabil kaba'ir, za a yafi mai ƙananan zunubai idan ya bar manya. Wanda kuma bai tuba daga manyan zunubai ba, Allah zai mai shi zuwa ganin dama, ko ya azabta shi ko ya masa gafara. Hujjar wannan magana, inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shine Abu Muhammad ya kawo ta rahimahullah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafarta shirka, wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da ba shirka ba, liman yasha, ga wanda ya ga dama. To ma duna zalika kaba'ir suna ciki, saga'ir suna ciki, lamamu suna ciki. Alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan kariman. To su menene kaba'ir din? To rigima ce a nan da saɓani, kowa da irin hujjar da ya kawo cewa ga kabira. Amma a gaskiyar zance, kabira shine duk wani zunubi da Allah ya ambaci shi a Alƙur'ani ko annabi ambaci shi a nassin sunna da lafazin haramtawa, ba da lafazin karhantawa ba. Wasu na cewa sai wanda za a yi haddi kai. A'a, ba zai zama sai wanda za a yi haddi ba. In dai Allah da annabi sun faɗi shi, ya zama kabira. To wannan shine yafi inganci. Abun masana Allah kuma suna cewa kabira shine zunubin da Allah ya kalla ko mai kankantarsa, saboda in ya kalla magana ta gani, kamar da ya zo a cikin wannan littafin na sufanci, Hikamu na Ibn Ata'illahi, la kabirata idza wajahaka bi fadlihi wala.